Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma masu sauraronmu. Sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin CRI ke gabatar muku da shirin bidiyo iri na kai tsaye ta Facebook. Wato Yau da Gobe, ni ce Kande ke matuƙar farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci.
Ni kuma ni ce Fa'iza Muhammad Mustapha nake muku lale marhaban cikin shirin Yau da Gobe.
To Faiza, yau a ranar 8 ga watan Maris wata muhimmiyar rana ce gare mu mata.
Babbar rana kuwa.
Haka ne, kasancewa ta ranar mata ta duniya. Kuma bisa sani na an fara bikin mata na duniya ne a shekarar 1900, wato fiye da shekarun 100 ne da suka gabata. Akan yi shirye-shirye daban-daban a ƙasashe, yankuna, hukumomi da ma ƙungiyoyi da nufin wato nuna irin ci gaba da mata suka samu a fannonin siyasa da tattalin arziki, zamantakewa da dai sauran fannonin rayuwa.
Haka ne Kande, kuma banda haka kuma ana amfani da bikin wajen janyo hankali ga ƙalubale da mata ke fuskanta da suka shafi bambancin jinsi da makamantansu domin a shawo kan batutuwa da ke ciwa mata tuwo a ƙwarya.
Mm. Haka ne. Mm. To a ganina dalilin da ya sa aka keɓe wannan rana ta mata shine fahimtar muhimmancin mata wajen ci gaban duniya, kamar yadda ku Hausawa kukan ce mata in ba ku ba gida.
In ba ku ba gida, gaskiya in ba mu babu gida.
Eh, haka ne, gaskiya ne, mata su ne iyaye. Kuma suke kula da yara, amma sakamakon ci gaban zamani a ganina yanzu matsayin mata ya canja sosai. Wato yanzu sun bar dogara da maza sun koma neman samun yancin kansu.
Sun bar zama a gida.
Eh, haka ne, daga lura da yara da kuma kula da ayyukan gida kawai.
Sun haɗa ayyuka da yawa yanzu.
Eh, haka ne, sun yanzu sun fara sa hannu a cikin ayyukan raya ƙasa, har ma wasu sun sa hannu a cikin gudanar da harkokin duk ƙasa.
Harkokin ci gaba.
Ai haka ne, don haka ina so in canja wannan karin magana wato zuwa kamar mata in ba ku ba ci gaban duniya. Yayi ko?
Gaskiya ya yi daɗi, in ba mu ba ci gaban duniya. To Kande, kamar yadda kika faɗa, ganin muhimmiyar rawa da mata ke takawa wajen ci gaban duniya, sai hukumar kula da harkokin mata da suka shafi haƙƙin mata, wato tabbatar da haƙƙoƙin mata da daidaiton jinsi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UN Women, ta kan tsara wani babban take a kowace shekara domin wannan rana ta mata ta duniya.
Mm. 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 Haka ne.
To a bana taken a bana na mayar da hankali ne kan rawar da mata ke takawa a fagen ayyukansu, la'akari da sauye-sauyen da duniya ke fuskanta a ƙoƙarin tabbatar da daidaiton jinsi nan da shekarar 2030.
Mm. To a ganina wannan babban taken na wannan shekara lalle yana da babbar ma'ana, saboda wannan take ya shafi wato hakkin mata a fannin tattalin arziki.
Ma'ana, na'am.
Kamar yadda aka sani, in babu matsayin tattalin arziki babu komai ne.
Babu.
Haka ne, don haka aka zawa mata ta yadda za su iya samun abin dogaro da kansu, wato zai ba da gagarumin gudumawa ga cimma daidaiton jinsi. Haka ne?
Haka ne Kande, ni a ganina ƙoƙarin da ƙasashe ke yi a yanzu, wato ƙasashen duniya, matsayin mata a zamantakewar al'umma ya samu kyautatuwa sosai, kamar a
Mm. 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 Afirka?
ƙasar Najeriya, na'am, za ki ga mutane mata suna fita yanzu, ana zuwa makaranta, ana sana'a, ana zuwa aiki.
Nigeria? Mm. Mm.
Sai kuma kafin wannan amma wakilinmu Murtala ya samu damar hira da Hajiya Hajo Sani, tsohuwar ministar harkokin mata ta Najeriya, kuma mai ba da shawara ga uwar gidan shugaban ƙasa wato Aisha Buhari, inda ta bayyana irin ci gaban da Najeriya ke samu wajen ba mata damar samun abubuwan dogaro da kansu, wato taimakon da ake ba mata su dogara da kansu.
Mm. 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 To yanzu bari mu ji hirar da aka yi da Hajiya.
Murtala ya da Hajiya Hajo.
Yanzu gashi muna da mata da yawa a fannin siyasa, kuma muna da su ma har a majalisu, ba na tarayya ba ma har a ta jihohi. Kuma matanmu yara yanzu kowa iyaye ma idonsu ya buɗe, suna tura 'ya'yansu mata makaranta. Ga muna samun yara ƙanana suna aikin likitoci, yara ƙanana suna kotu suna aikin shari'a, yara ƙanana ga sunan ta kowane fanni. So zan ce akwai ci gaba. Akwai ci gaban kuma ya zo akan cewa an riga ma mutane yanzu iyaye sun gane cewa mata suna da amfani.
Mata aikinsu dai kawai ba wai sai zaman gida ba ne da waɗansu tattali ba, in an ba su dama za su yi abubuwa da yawa a rayuwa.
To, madalla. Shugabanci kuma ya kasance wani muhimmin ɓangare ne wajen auna yaya ake baiwa mata damar samun abin dogaro da kansu. Wato tun da muka ambaci cigaban nan Najeriya wato ke samu a fannin shugabanci da ke cikin sha'anin mata, a ganina ya kamata wani misali bai kamata mu manta da shi ba, wato Madam Amina Ahmad. Wato wadda
Muhammad, wato minista, tsohuwar ministan muhalli kenan.
Eh, haka ne, wadda aka nada shi wato kamar a matsayin mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin a 'yan kwanakin baya.
Haka.
Eh, haka ne, babu shakka irin nasarar da ta samu za ta zama wani abin misali wajen shaida ci gaban da aka samu a fannin sha'anin mata, kuma za ta zama abin koyi ne ga dukkan mu mata.
Sosai, idan muka duba yadda rayuwarta da kuma irin ci gaba da ta samu, mata za su samu abin da za su yi koyi da shi. A iya sannan kuma a yanzu haka ana gudanar da taruka biyu a nan ƙasar Sin, wanda ya hada da taron Majalisar Wakilan Jama'ar ƙasar Sin da kuma na'am, NPC, da kuma Majalisar Ba da Shawara kan Harkokin Siyasa ta ƙasar Sin.
Haka ne. Wato NPC. Haka ne. Wato CPPCC a taƙaice.
Na'am. Kuma majalisun biyu duka sun ƙunshi mata da yawa. A gani na wannan wata alama ce da ke nuna irin kyautatuwar da sha'anin mata ya samu a ƙasar Sin. Ko ya kika ce, Kande?
Eh, haka ne ƙwarai kuwa. Kuma wakiliyarmu Zainab yanzu tana wajen taron domin ɗaukar rahoto. To yanzu bari mu tuntube ta ta WeChat mu ji yadda ta gana na idanunta a kan sa hannu cikin harkokin siyasa da mata suna ke yi. To, sannu, Zainab.
Sannu.
To, ko za ki iya yi wa masu kallonmu da kuma masu sauraronmu takaitaccen bayani akan yadda mata 'yan majalisun ƙasar Sin ke halartar taron?
Assalamu alaikum masu kallonmu da masu sauraronmu. Ni Zainab wadda ke samun damar yin interview a gun taron CPPCC. A wannan shekara yawan mata da suka halarci Majalisar Wakilan Jama'ar Ƙasar Sin wato NPC ya kai kashi 23.7% da ɗigo 7%. Kuma yawan 'yan majalisar bada shawara kan harkokin siyasa ta ƙasar Sin wato CPPCC mata ya kai 399, wanda ya kai kashi 17.8%. Waɗanda suka zo daga ɓangarori daban-daban kamar su tattalin arziki, aikin gona, siyasa, 'yan kasuwa, likitoci, malamai da dai sauransu. Don haka mata suna da wakilci a ƙasar Sin a dukkan fannoni, kuma suna ɗauki nauyinsu na bada shawarwari kan rahoton gwamnatin ƙasar Sin da manufofin ƙasar da aka gabatar a gun manyan taruka biyu na ƙasar Sin, tare da bayar da ra'ayoyinsu kan fannoni daban-daban da suke sa lura sosai.
To Zainab, ko kin samu damar yin hira tare da wasu 'yan majalisar mata?
Eh, na yi hira da wasu 'yan majalisar CPPCC. Mambobin majalisar kamar su Hong Jianhui da Zhang Jing da He Yue da Shang Shaohua, dukansu su mai da hankali ga hakkin mata a zamantakewar al'umma. Wanda ke shafar fannonin bada shawarwari kan harkokin siyasa, karɓar ilimi, samun aikin yi, da kuma samun damar karɓar horaswa da dai sauransu. Mambobin sun nuna goyon baya ga tabbatar da hakkin mata a zamantakewar al'umma.
Sa a gaba ana son a daidaita saboda gaskiya an bar mata a baya.
Eh, haka ne, kuma a nan mun sake nuna Zainab godiya da ta kawo mana wannan rahoto kai tsaye. Eh, haka ne. Kuma bisa rahoton kuma muna iya gano cewa lalai wato batun agazawa mata ta yadda za ta iya wato za su iya samun abin dogaro da kansu wato ya jawo hankulan 'yan majalisu na mata na ƙasar Sin sosai. To, Faiza, hakika dai banda kwarin gwiwar mata wajen sa hannu a cikin harkokin da ya shafi shugabanci, a nan ƙasar Sin kuma ta gudanar da ayyuka da yawa A fannoni daban-daban a wannan fanni.
Na'am.
Kuma kamar yadda wato akan yi kullum a nan ƙasar Sin, hukumomin mata na daban-daban na ƙasar sukan shirya bukukuwa domin waiwayar abubuwan da suka yi don mata a cikin shekarar da ta gabata kafin zuwan wato ranar mata ta duniya a kowace shekara.
Na'am.
Kuma na samu labari cewa wato jiya kin samu damar halarci bikin da haɗaɗɗen kwamitin mata na ƙasar Sin ya shirya. Wato yaya taron, ko kuma zaki iya yi mana bayani akan taron?
Na'am, a jiya haɗaɗɗen kwamitin mata na ƙasar Sin ya shirya liyafar mata ta ƙasa da ƙasa, inda mata daga ƙasashe daban-daban suka halarci bikin domin zagayowar ranar mata ta duniya. Matan da suka je bikin sun kai kamar 1,000 da suka sama ma da 1,000 da suka halarci taron don taya murnar wannan rana.
Da yawa ne.
Inda suka jinjina babban ci gaba da harkokin mata ya samu a ƙasar Sin. A yayin liyafar, shugabar haɗaɗɗen kwamitin na mata da zamantakewar al'umma kenan, sunanta Shen Yueyue, ta yi wani jawabi inda ta yi nuni da cewa a cikin shekarar da ta gabata harkokin mata na Sin ya samu babban ci gaba. Kuma matar ƙasar Sin sun zama wani jigo a zamantakewar al'ummar ƙasar. Kuma suna yin aiki tukuru kamar takwarorinsu maza, kana suna taka muhimmiyar rawa a fannoni da dama don raya tattalin arziki da kuma zamantakewar al'umma.
To yawa Faiza, kamar yadda kika faɗa, wato Madam Shen Yueyue, shugabar wannan kwamitin mata, ta yi bayani akan cigaban da sha'anin mata na ƙasar Sin ya samu. To a cikinsu wanne fanni ne da ya fi burge ki?
Abin da ya fi birge ni shine yadda ƙasar Sin ta ƙarfafa zukatan mata wajen shiga a dama da su a ayyukan da suka shafi tattalin arziki. Kuma bisa bayanin da Madam Shen Yueyue ta yi, a waɗannan shekaru kaman kashi 45 cikin 100 bisa dukkan masu samun aiki a ƙasar Sin mata ne. An ba su guraben aiki kenan. Kuma ayyukan da mata ke yi ya shafi fannoni da yawa. Yawansu ya ƙaru sosai kuma a cikin ayyukan kamar a ce kimiyya da fasaha, sha'anin kuɗi, sadarwa da fasahar zamani. Banda kuma wannan, yawan matan da suka raya ayyuka da kansu ya zarce kashi 21 cikin 100. Sannan yawan mata suka raya ayyuka da kansu, wato suke ayyukan intanet kenan, ya kai kashi 55 cikin 100. A yankunan karkara a ƙasar Sin kuma yawan matan da suka samu aikin yi ya zarce kashi 60 cikin 100. Kin ga kuwa an samu gagarumin ci gaba.
Ta waɗannan ƙididdigar da kika nuna mana, a ganina wani ya zama wani abin shaida ne na yadda ƙasar Sin ta agazawa mata wajen samun abin dogaro da kansu.
Na'am.
Kuma game da wannan batu a nan ina son in ambaci wani shiri da ƙasar Sin yanzu take aiwatarwa. Wato wannan shiri kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen cigaban mata a fannin samun abin dogaro da kansu. Wannan shiri kuma shine shiri samarwa mata rancen kuɗi ba tare da karɓar ruwan kuɗi ko kwabo ba.
Kuɗin ruwa. Ba tare da karɓan kuɗin ruwa ba.
Haka ne. To yanzu bari mu kalli wani bidiyo inda kuma ya nuna mana wani labari game da yadda wata Basiniya ta samu wadata a ƙarƙashin wannan shiri.
Na yi cirani har lokacin da na kai shekaru 32 da haihuwa. Bani da lokacin kulawa da yara waɗanda ke kulawa da yara a gida ba su iya fita waje domin aiki. Ya fi kyau na koma garinmu, na kafa wata masana'antar ɗinkin tufafi, hakan zai baiwa sauran mata damar samun aikin yi. Ya zuwa shekarar 2011, hukumar mata ta gundumar mu ta gaya mini, yanzu akwai wani shiri na baiwa mata rancen kuɗi. A karon farko an bani kuɗi yuan 50,000. Na yi amfani da su wajen sayen na'urori, Gaba ɗaya na sayi na'urorin 16. A shekara mai zuwa ita za ta raya aiki da kanta. Ban da ita, akwai sauran mata fiye da 10 da suka samu rancen kuɗi yuan 30,000 don raya sana'a.
Ƙasar Sin ta tsara manufa don mata wajen samun abin dogaro da kansu. A karon farko, mata sun samu damar sanya sunaye. Karon farko, sun buɗe asusun ajiyar banki. Karon farko, sun samu rancen kuɗi don kansu. Wannan ya ɗaga matsayinsu a gida da zamantakewa. Har ma hakan ya taka muhimmiyar rawa wajen ƙara azama ga aikin neman samun daidaiton jinsi.
To Faiza, a kewayenki ko akwai irin wannan misali ne?
Na'am, akwai irin waɗannan misalai da dama. Idan kika duba, za ki ga akwai wadda na sani, na ji labarinta, tana yin kaman lemo, kaman a ce juice na gida, a gida take yi. To yadda ake zuwa a saya har ya kai ta samu kuɗi har ta gina gidanta na kanta daga wannan sana'ar. Sannan akwai mai gyaran gashi, ita ma ta buɗe shagon gyaran gashi, ita ma ta saya har gida da mota da wannan. Kin ga kuwa ma ana samun ci gaba, duk da ba wai a ce sai an je aikin ofis ba. Dogaro da kai ba lallai sai ka je aikin ofis ba, ko kana gida kana sana'a za ka samu. To Najeriya ta samu babban ci gaba a cikin sha'anin mata sosai.
Haka ne.
Ko tsohuwar ministar kula da harkokin mata da walwalar jama'a ta tarayyar Najeriya, Hajiya Zainab Maina, ta kuma bayyana, ita ma ta ƙara jaddada wannan ci gaba da mata suka samu a ƙasar.
To, bari mu ji.
Mata daga karkara, saboda yawancin abin da matan karkara suke yi noma ne a nan ƙasar. So abin da gwamnati ta fi mai da hankali shine mu taimaka wa matan nan su samu hanyar da za su samu farm implements kamar su taki, kamar su tractor, da kuma dai duk wani abin da zai taimaka ya haɓaka wa mata hanyar da za su samu noma da sauƙi, kuma saboda abinci ya bunƙasa, gonakinsu su ya bunƙasa. Kuma ni da mu ministry na ma'aikata na da ma'aikatan gona mun haɗa kai, mun haɗa gwiwa, mun sa a hannu sosai muna taimaka wa mata ta wajen noma. Kuma bayan an gama noma, muna ƙoƙarin yadda za a yi a kafa musu inda za su koyi sana'a. Idan gona ya wuce da rani babu aikin noma, to mace tana da sana'ar da za ta yi wanda za ta ci gaba. Sannan akwai wani taimako ma da gwamnati take yi, akwai cash da ake yi, ake aikawa mata ta banki, cash transfer wanda ake aika musu. Kamar misali mu identifying mata saboda ganin cewa yawanci akwai yara mata wanda ba su zuwa makaranta saboda iyayensu ba su biyan kuɗin makaranta. Ana aika musu 5,000, 10,000, ana babba su, gwamnati tana ba da wannan a samu a taimaki family a ƙauyuka saboda a samu a retaining yaran mata su ci gaba da makaranta.
Ko shakka babu, ko a nan ƙasar Sin ko kuma a Najeriya, matsayin mata a fannin tattalin arziki ya riga ya samu kyautatuwa sosai. Amma tun da Majalisar Ɗinkin Duniya ta jaddada muhimmanci wato rawar da mata ke takawa fannin ayyuka, wato a wannan shekara musamman ma, ina tsammani saboda kamar an gano kasancewar wato rashin daidaito kuma a tsakanin maza da mata a wajen aiki da kuma tattalin arziki. To yanzu ina so in nuna wa masu kallonmu wasu hotuna inda muna iya gano wannan matsala a bayanai. To wannan hoto kuma ya nuna mana bambancin jinsi a fannin yawan masu samun guraben aikin yi. Wato bisa wani binciken da hukumar UN Women ta yi a ƙasashe fiye da 100, ana iya gano cewa yawan maza masu samun guraben aikin yi ya kai kamar kashi 72.2 cikin dari, yayin da wannan jimila ta kai kashi 47.1 cikin dari ga mata. Kuma wannan hoto shi ya nuna kamar fannin wato yawan mutane da ke da ajiyar banki. Wato kashi 55 cikin dari na maza suke da ajiyar banki, amma wannan adadi ya kai kashi 47 cikin dari ga mata.
Kuma a fannin kamar yawan kuɗin shiga fa, ga wani aiki iri ɗaya, idan maza ke iya samun dala 100, to mata ke iya samun dala 60 ko 60 zuwa 75 kawai. Kinga akwai bambanci.
Wato nasu bai kai na maza ba, akwai bambanci sosai.
Eh, yeah. A ɓangaren ayyukan gida kuma, lokacin da mata ke kashe wajen kulawa da yara da tsofi ya ninka har kusan sau 20 idan an kwatanta da na maza. To wannan hoto kuma a fannin shugabanci ne. Bisa wani bincike da aka yi a cikin manyan kamfanoni mafi nagarta 500 a duniya, ana iya gano cewa wato yawan matan da ke riƙe da mukamin CEO, wato kamar shugabar wani kamfani, ya kai kashi 4 cikin 100 ne kawai.
Mm. Shugaban wani kamfani kenan.
Mm,
Gaskiya dai kan dai bisa wannan ƙididdigar da kika nuna, muna iya gano bambancin da ke tsakanin maza da mata yayi akwai tazara sosai a tsakaninsu a fannin tattalin arziki.
mm, eh, haka ne. Mm, mm,
Kuma ya zama wajibi duk duniya maza da mata su fahimci hakan, sannan su ɗauki managartan matakai domin shawo kan matsalar.
mm,
Bisa labarin da na samu a ministoci, an yi wani taro a watan Janairun bana, ƙarshen watan Janairun bana.
mm, mm, mm,
Ministoci musamman na mata sun nemi a ƙara yawan kuɗi da za a ware ma kula da mata da matasa, musamman matasa mata, kuma a tabbatar da haƙƙin mata na yanke shawara kan abubuwa da suka shafi fannonin tattalin arziki da zamantakewa.
mm,
Wato idan za a yanke shawara a dinga tuntuɓar mata, su ma kuma a ɗauki shawarar su a yi amfani da ita, ba wai a ce a'a wannan mace ce ba za a yi amfani da shawarar ta ba.
mm.
To hakan suka cimma a yayin taron nasu da suka yi a baya bayan nan.
To banda Afirka kuma nan ƙasar Sin kuma, kamar yadda kika faɗa, yanzu ana kira manyan taruka biyu a nan ƙasar Sin, kuma 'yan majalisun biyu su ma sun mai da hankali a wannan fanni, kuma sun ba da shawara akan cewa kamar ya kamata a ƙara mai da hankali akan baiwa 'yan mata damar karatu cikin adalci, kuma ya kamata a kauda bambancin ra'ayi da aka nuna wa mata wajen ɗaukar ma'aikata.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Musamman ma ga waɗanda ke da shirin ƙara haihuwa 'ya'ya na biyu.
Eh, kamar yadda muka tattauna kenan a wani shiri da muka yi a baya.
Ya, haka ne. Yanzu ƙasar Sin kuma ta fara amince da kamar haihuwar ya ƙara yara ɗaya.
Wannan haihuwar ‘ya'ya biyu, kuma tana ƙoƙari ta ga an aiwatar da haihuwar ta hanyar gyara kamar yadda muka ce matsalolin nan da kika faɗa yanzu na ba a ɗaukan mata aiki saboda haihuwa ko haihuwar ‘ya'ya biyu.
Eh, hakan. Yeah. Mm. Eh, haka ne. Mm.
So gwamnatin ƙasar Sin na ƙoƙarin daidaita wannan matsala. To ana ƙoƙari matuƙa kan dai.
Mm. Mm.
To amma kuma da yake ni da ke dukanmu mata ne.
Mata ne, eh, haka ne.
Kisa an ce idan ana son a shawo kan matsala to a tuntuɓi masu ruwa da tsaki domin a ji dukkan ɓangarori.
Mm.
Don haka yanzu bari mu saurari ra'ayoyin maza kan wannan batu.
Eh, ya kamata. Mm. To.
A fahimta ta, wato damar da mata za su samu domin inganta rayuwarsu dole tana da alaƙa da yadda za su samu ilimi, ilimi na rayuwa da kuma na sana'a da dukkanin ilimi wanda suke buƙata domin ganin rayuwarsu ta inganta. Kamar yadda akan ce ilimi shine ginshiƙin rayuwa, muddin mata suka wato bunƙasa iliminsu za su iya samun cikakkiyar dama ta shiga dukkanin gwagwarmaya ta rayuwa, a yi tare da su kuma su samu alheran da ke.
Irin ci gaban al'umma ya sa ake samun daidaituwa tsakanin maza da mata. Don haka yanzu muna iya ganin mata da suke karatu da kuma ayyuka, kuma irin ayyukan da suke yi. Idan mun lura da shi, za mu ga cewa daidai kamar yadda maza suke, kusan ba wani bambanci. Don haka yanzu ana samun likita mata da shugaban ƙasashe mata da kuma har ma 'yan saman jannati na mata. Ta irin waɗannan matsayin da suka samu, za mu iya ganin cewa suna da ƙwarewa wajen kula da ayyuka. Don haka a ganina ya kamata in ba su ƙarin damar yin karatu da kuma ƙarin damammaki na aiwatar da ayyukan yau da kullum. Ta haka su ma za su iya yin amfani da hazaƙarsu wajen ba da gudummawa ga al'ummar ɗan adam.
To gaskiya dai samun goyon baya daga maza zai ba mu, zai baiwa mata taimako sosai wajen ci gaba da yeah.
Maza. Kuma bisa wannan bidiyo da aka ji yanzu, an san cewa su ma mazan suna ƙoƙarin su ba da tasu gudunmawa wajen ganin an ƙarfafa wa mata.
Yeah. To, ɗazu kuma na samu wani saƙo wato daga WhatsApp, wato wata bahaushiya kuma ta bamu, kuma bari mu ji kirar da ta yi.
Na. Na.
Ina son in yi magana akan yadda za a empowering mata, za a ƙarfafa gwiwansu don nan gaba a rayuwa. Na ɗaya, matan da suke da aure a gida amma mazajensu su ba su goyon baya, ko da aiki ne, ko da makaranta ne, ko da sana'a ne, su ba su goyon baya. Sannan kuma gwamnati kuma ya buɗe ko su yi wani abin da za a koya wa mata sana'a wanda ba su yi makaranta ba kenan. Na biyu kuma, 'yan matan da suke wannan gaba da primary ko dai a ce secondary, a tabbata ba su goyon baya yadda za su ci gaba da karatunsu, ko a ba su, gwamnati ta ba su scholarship inda za su iya karatunsu. Thank you, ma'assalam.
To, mun gode.
Mun gode ƙwarai, wannan shawara taki ta yi.
To, kuma banda su kuma dimbin maza masu duba shafinmu na Facebook su ma sun bayyana mana ra'ayoyinsu.
Na.
To yanzu bari mu zabi wasu mu karanta.
To za mu fara ne da saƙon Ibrahim Musa Kirfi inda ya ce CRI Hausa, a gaskiya a yanayin yau rayuwar mata na cikin wahala bisa sauyin yanayi a duniya. Don haka ya kamata gwamnatoci da ƙungiyoyi masu zaman kansu su yi ƙoƙarin taimakawa mata abinda za su dogara da kansu, ko da akwai ko da awaki ne, ya ce, domin kiwo kamar yadda gwamnatin jihar Jigawa ta yi. To ina ganin gwamnatin jihar Jigawa ta ba da awakai 'yan kiwo. To abin da yake ba da misali da shi kenan a nan.
To kuma wannan wato Yusuf Muhammad kuma ya ce hakika mata suna taka muhimmiyar rawa wajen canje-canjen abubuwa na fasaha da kimiyya. Irin su sana'ar hannu, ayyukan ofis da dai sauransu. Akwai mata da yawa masu irin wannan basirar a ƙauyuka da birane, sannan kuma ba su da jari, ya kamata gwamnati ta duba.
To sai saƙon Ashiru Usman Sabuwar Gwaram inda ya ce a gaskiya mata su suka fi buƙatar a tallafa musu duba da irin raunin da suke da shi ga kuma yara. A don haka nake kira ga gwamnatocin ƙasashenmu na Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ya kamata a taimaki mata ta wajen koya musu sana'o'i da barinsu suna karatu mai zurfi da sauransu. Allah ya sa a duba wannan shawara tawa saboda an ce mata rabin al'umma ne.
To kuma Muhammad Kiyari Kiyari kuma ya ba mu saƙo cewa nunawa mata muhimmanci zaman aure ta yadda za su horar da yara kyawawan ɗabi'u domin samun al'umma ta gari shine abu mafi dacewa.
Kiyari.
Dogaro da kai ga mace kuwa neman mata shiga sabuwar wahala ce wace bata samar mata sauƙin rayuwa. Lallai wannan wani sha'in na daban ne.
To wannan ra'ayi nashi daban ne.
Haka ne? Amma wannan kuma ganina yana ya shaida cewa wato cimma burin wato neman samun danci sai muna buƙatar dogon lokaci.
Cimma burin daidaiton jinsi. Har yanzu an ce har yanzu da sauran rina a kaba, duk da cewa mun ce an samu ci gaba, amma har yanzu da sauran lokaci saboda akwai waɗanda har yanzu ba su yarda da wannan ba.
Yeah. Sorry.
So lokaci dole sai an ɗauki lokaci mai tsawo, ina ji ba mu dai ma fatan ya ja lokaci, amma dai da alamu akwai sauran rina a kaba da sauran aiki a gaba.
Eh, haka ne. Sorry. Kuma a ganina banda kamar wanda suka ba mu comments akan shafin intanet, akwai saura masu kallon shirinmu na yanzu su ma su ba mu saƙo. Yanzu bari mu zabi wasu daga cikinsu mu karanta.
Ok, wato sun ba mu saƙo kai tsaye kenan.
Oh, akwai yawa.
To akwai saƙon Hindatu Alƙali inda ta ce matan duniya tana taya matan duniya murnar wannan rana ta mata. Sai Saƙon
Akwai wanda ya nuna mana fatan alheri ne.
Ya ce shi yana ma mata ne fatan alheri. Sai ina ji ga Ɗahiru Mai Dace ya ce ni fa na fara son shirin, na fara kallo kuma wato mata iyayenmu muna taya ku murnar wannan rana.
Wani
Wato ya ce wai shi ya fara kallon wannan shiri, shi ya fara ba da tashi shawara kenan, kuma yana taya mata murnar wannan rana ta ranar mata ta duniya.
Haka ne. To, mun gode. To masu kallonmu da kuma masu sauraronmu, a cikin shirinmu na yau ni da Faiza mun tattauna akan ranar mata ta duniya da kuma yadda ya kamata a agazawa mata wajen samun abin dogaro da kansu. To kamar dai yadda akan ce, laifin daɗi karewa. Haka ne.
Laifin daɗin ƙarewa aka ce.
Haka ne.
Ni kuma ni ce Fa'iza Muhammad Mustapha nake muku fatan kasancewa lafiya daga nan sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin wato CRI Hausa daga nan birnin Beijing.
To sai makon gobe war haka idan Allah ya kai mu.